Wannan kalmar ta patient tana da ma'ana guda biyu. Na farko, za ta iya ɗaukar mara lafiya, wanda ba shi da lafiya. Sannan ma'ana ta biyu, za ta iya ɗaukar mai haƙuri, mutum mai haƙuri, natsatsen mutum wanda yake da haƙuri. So mu ɗauki ta farko, patient, a matsayin mara lafiya. Ya za mu gina ta a jimla? Za mu iya cewa, "The patient is waiting to see the doctor." Mara lafiyan yana jiran ganin likitan. The patient is waiting to see the doctor. Mara lafiyan yana jiran ganin likitan. Sannan kuma mu ɗauki kalmar patient a matsayin mai haƙuri, za mu iya cewa, "Please be patient while I explain." Don Allah ka kasance mai haƙuri a yayin da nake bayani. Shine "Please be patient while I explain." Don Allah ka kasance mai haƙuri a yayin da nake bayani. Za ka iya shiga ajinmu da muke koyar da Turanci, koyon karatu da rubutun Turanci ko koyon karatu da rubutun Hausa, sai kai mana magana a WhatsApp.